To abin da ya kamata yanzu matasa ku kiyaye, kana ɗalibi ka ɗauki halin dattawa ka sa tare da kai, duk wani halin iskanci ba naka ba ne. To amma wallahi wani da muka yi mai nasiha ka kun san abin da ya ce? Sai ce ƙala rawi da ba ɗan tauri ba ne. Sai muka ce to amma ƙala rawi yana ɗaya daga cikin malaman da suke wa'azi suke tasiri a ƙasar nan. Duk wanda ka je ya sa ƙasar ɗin ƙala rawi me yake so dan Allah? Holewa, dariya. Haka ne ko ba haka ba? Ashe ba za ka yi hujja da a ƙala rawi, shi ƙala rawin shi kanshi ya san ai ba daidai ba ce ɗabi'ar da ya baro a da, tunda shi kanshi condemning ta yake yi. To yanzu kai ma so kake sai ka bi ta wannan hanyar? Shi yasa kowane ɗalibi ya kare mutuncin shi, ya siffanti da siffofi na dattaku. Sa'an nan kuma wajibi ne ɗalibi ya zama jarumi. Kar ka zan ɗalibi rago. Aka ce sanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mahaifiyar shi za ta rasu a Abuwa, a lokacin malamai ai suka ce yana shekara 6 ne ko 7 ko? Sai ta juyo aka ce sai ta dube shi ta ce ya Muhammad kun rajulan, ya kai Muhammad ka zama namiji, kar ka sake ɗauki ba daɗin duniya ya razana ka. Duk rikicin nan da ake yanzu kaka sake zuciyarka ta karaya. So ake kana ɗalibi to ka zama namiji, a shirye kake akan za ka yi wahala ka samu abin da za ka ci, za ka fuskanci gwagwarmayar neman ilimi, za ka fuskanci wahalhalun rayuwa, za ka fuskanci duk wata matsala da za ta taso maka. Kar ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya taso ya zo ya rugurguza ka. Wajibi ne ainihin ɗalibai su san wannan. Sannan ɗalibi baya shiga cikin hayaniyar 'yan duniya. Na yi mana magana ainihin dangane da wannan. To bayan wannan sai lura. Duk sanda kake ɗalibi to ka rinka lura akan ni menene Allah ya fi mini baiwa a cikin ilimin da nake. Ina koyon Ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, larabci, tarihi. Daga cikin darussan nan wanne baiwa ta tafi bayyana? A'a, na fi samun baiwa game da hadda Ƙur'ani, to sai ka fi ba da ƙarfi game da wannan harkar. An gane wannan da kyau? Sai ka fi ba da ƙarfi game da wannan harkar. Me yasa? Saboda baiwa tana tare da hazaƙa. Inda ka fi hazaƙa, baiwarka ta fi bayyana ta wannan gurin. In ka lura Allah ya maka baiwa ne game da abin da ya shafi hadisi, to za ka ba da ƙarfi a bisa hadisi fiye da ainihin sauran abubuwan. To wajibi ne ka lura da wannan. To bayan wannan mun yi magana dangane da kaifiyatu talab, ya ake neman ilimin. Neman ilimi dai, ka je ka samu malami wanda yake malami ne, ya amsa sunan shi malami. Ba wai kawai saboda son zuciya wane ba malami ba ne, amma saboda ƙungiyar ku ɗaya ko mazhabar ku ɗaya ko ɗariƙar ku ɗaya, sai kawai sai ka je ka ce koya maka, a halin bai ƙware game da ilimin ba. Al'imamu Aliyu ibn Hazmin, uban shi minista ne, ma'ana ɗan sarauta ne. An yi rasuwa, aka taho janaza, sai aka zazzauna cikin masallaci kafin a yi janaza. Da aka zauna sai shi ya shigo. Yana shigowa masallaci sai ya samu guri ya zauna. Sai wani malami ya ce ranka ya daɗe. Afwan, ya shigo masallaci da rana, sai wani ya ce ranka ya daɗe. In an shigo masallaci ana sallah aƙalla raka'a biyu tahiyatul masjidi. Ibn Hazmin sai ya tashi sai ya kabbarta. Da ya tashi ya kabbarta, yana idarwa aka je aka yi janaza. Dalili ya sake kamawa wata rana, sai ainihin ya taho masallaci. Yana tahowa masallaci sai ya samu guri sai ya kabbarta nafila. Sai kuma wani malami ya ce mishi ranka ya daɗe, ba a nafila a irin wannan lokacin. Sai ce a'a, ran nan na zo na zauna kun ce in tashi, yau kuma na tashi zan yi kuma kun ce ba a yi. Sai suka ce ai ba a nafila bayan la'asar. Sai ce kai jama'a kun ruɗa ni ba, ku nuna min malamin da ya fi kowa sanin fiƙihu a garin nan, zan je in koyi fiƙihu yadda ba za ku sake challenging ɗina ba haka. Ya je ya haɗu da ƙwararrun malaman fiƙihu. To mahallin shahid kenan. Yanzu ba wai saboda ran shi ya ɓaci sai ce ai ya san wane ya iya, a'a, wane ne ya tabbata yana da shaida akan ya ƙware, sai ka tafi gurin shi. Da ya je ya koyi fiƙihu, Sai da ya dawo duk wani dan dama dan boko ne, ya je ya karanta irin su sociology, psychology, duk irin waɗannan ulumun nafs ya je ya karanta su. To ba abin da zai mishi wahala in ya tayamma, da ya tayamma koyan fiqihu ya fi shekara 40 a duniya, sai da yawa gari ya gallabi duk wani malami da ke ƙasarsu. Akwai malaman da dole suka kulle makarantunsu saboda Ibn Hazmin ya taso. Dan in kai magana, in ya rugurguza maganarka, sai kuma ya kawo dalilai nashi sai ya shimfiɗa. Da suka ga ya gallabe su, ya rubuta littafi Almujalla, sai suka ce wa sarki wannan littafin sharri ne, sai aka ƙwace littafin. Ya rubuta littafi Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, aka ƙwace. Ya rubuta littafi Al-Ihkamu fi Usulil Ahkam, aka ƙwace, aka je aka kona. Sai ce kun yi banzar. Ya ce baban Muhammadu shi kenan. Ya ce duk abin da na rubuta, ya ce to zuciyata ta haddace shi. Shi duk abin da hannun shi ya taɓa rubutawa, to wannan abin ya zama kamar ya yi downloading ɗin shi a cikin kwakwalwar shi. Saboda haka nan da nan ya tayar ma ya mayar da littattafan nan tsaf. Sai ce to na lura mujalla ta fi baku haushi, ita ce ta fiƙihu. To yanzu bari in mata sharhi, madadin mujalladi biyu sai mai da ita guda 9. Da in ka suma yanzu sai ka mutu. To kun ga.